Faruwina, saboda kamar ruwaito an Ishaq bin Rahawayh, shine malamin Bukhari, annahu qala asahhu al-asanid kulliha, sanadi wanda fi inganci dukan shi.
Akwai Imam Ahmad da Ishaq bin Rahawayh, su kaɗai a cikin a'imma, su kaɗai suka tafi akan cewa ana yin sallar Juma'a kafin zawali. Kuma abin da Albani ya faɗi, ba ma musu akan abin da ya faɗi, ba ma musu, lakin akwai maganganu akan maganganun da ya yi. Imam Ahmad da Imam Ishaq bin Rahawayh, hujjar da suka kafa akan
An ibn Shihab ay az-Zuhri qala akhbarani Sa'id ay Sa'id ibn Musayyib. Musayyib ana ce Musayyib, ana ce Musayyib. An gane wannan? Sa'id ibn Musayyib ko Musayyab? Ta ce wai akwai wata ruwa suke cewa wai la'ana Allahu man sayyabani, da ba mu san ingancin wannan ba. Amma gaskiya da aka ce Musayyab bil fatihi wa Musayyib bil kasri. An gane wannan? Tabi'i ne, kuma yana cikin kibarun tabi'in, shine shekara 40 bai taɓa misinin ikama ba, kara 40.
Tafadayaini ko kuma ainihin wato ƙarƙashin nonuwan shi, ma'ana kaga akan ƙirji kenan, mahallin shahid. Nono yana ainihin ƙirji ne, ko daidai kan ƙirjin ko kuma ƙasa da ƙirjin, ma'ana duk abin da zai gasgatu ka ce mishi ƙirji to ya halatta, nan ne ya kamata kenan ka ɗora ainihin wato hannayenka akai. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To dangane da sunan wannan malamin Ishaq dan Rawiya, asalin waɗannan mutane Farisawa ne, ba Larabawa ba ne su Ishaq dan Rawiya. Uwar shi tana da cikin shi ne sai ta tafi, tana tafiya sai ta haife shi akan hanya. To idan ainihin aka haifi mutum akan hanya a cikin kabilarsu, shine sai su rinka ainihin faɗa mishi wannan suna, wato kakar shi kai sai ta haifi uban shi akan hanya, tana tafiya sai naƙuda ta turke ta, sai ta haihuwa akan hanya, shine aka sa mishi Rahawaihi. Asalin sunan kenan Rahawaihi, wanda aka haifa akan hanya. To amma wannan suna kuma yana da wata ma'ana, ita ce kukan shedan, muryar shedan, duk a cikin wannan harshe nasu. To malaman hadisi saboda ainihin kyamar kar a danganta sunan wani malamin hadisi ga wani abu wanda ya shafi shaiɗan, to shi yasa sai ka ji ana ainihin wato cewa Ishaqa ɗan Rawiya. Amma sauran malaman lugal Arabiya zaka ji ana faɗa musu kamar wa, kamar Sibawaihi, Sibawaihi duk gashi nan. Amma Ishaqa sai ka ce ɗan Rawiya, kaka ce Rahawaihi, saboda yana ɗaukar wata mummunan ma'ana. Kamar Sa'id ibn al-Musayyib, mahaifin shi al-Musayyib, asalin sunan al-Musayyab, saboda a jahiliya an suka haifi 'ya'ya sai su ɗauki waɗannan 'ya'ya su ce sun sadaukar da su ga gunki, ma'ana ko ɗan ya girma ba kasuwanci ba fatauci ba boko ba komai, abin da zai yi kawai shine mai bautar gunki, hidimar gunki. To sai ka sa wa ɗanka Musayyab, wanda aka sadaukar da shi ga gunki. To shi da nashi uban ya haife shi a cikin addinin musulunci sai ya sa mishi al-Musayyab, amma da nufin shi kuma ya sadaukar da shi ga ainihin addinin musulunci, ba da wacce manufa ba. To sai ya zama masu tsokalar Sa'id ibn al-Musayyib, duk inda aka samu wani babban malami sai an samu wasu na tsokalar shi, kuma duk girman shi da kake gani, Imamu Malik ne, manzon Allah ne, ba wanda ba a tsogala ba. Jama'a mun fahimta ko? To sai suna tsogalar shi, suna ce mishi Sa'id ibn al-Musayyab dan su wulaƙanta shi, Sa'idu dan wanda aka sadaukar wa gunki, su ma'anar da suke nufi kenan. Shine sai addu'a yake sayyaba Allahu fin nari man sayyaba abi. Daga yau sai yau duk wanda ya ce mini Ibn al-Musayyabi, Allah ya saka shi a wuta. To dan haka malaman hadisi suka zo sai su rubuta Musayyab ɗin, amma bakin su sai faɗi Musayyib. A rubuce sai a sa Musayyab, amma a karance sai a sa Musayyib. Dan haka wallahi ilimi sai ka je ka koye shi a gaban waɗanda suka san shi, in ba haka ba sai ka je kana cewa Sa'id ibn al-Musayyab, addu'a shi tana nan tana bin ka, domin yana daga cikin mujabud da'awa, yana daga cikin waliyai waɗanda addu'a yadda ka san yankan reza da sun faɗa yanzu yanzu take samun shiga. To yayi Allah ya isa, ya ce duk wanda ya ce mishi Ibn al-Musayyab Allah ya saka shi a wuta, kai kuma kana nan kana haddasa Sa'id ibn al-Musayyab, Allah ya isa waliyi tana binka, ina karatu zai albarka? Zai albarka ba zai albarka. Shi yasa wannan ilimi na hadisi da ka gani sai ka je an koya maka ya ake faɗin sunaye, ya ake karanta kalmomi. In ba haka ba sai ka zo kana ta dukaniya da bankaura, ana jin ka kai ne faqihun muhaddis, kai ne babban malamin fiqhu, kai ne babban malamin hadisi. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu.
Wannan Sheikhul Allamatul Albani ya kawo ne don ya tabbatar mana da cewa wato an samu daga cikin manyan malamai ma masu aiki da ainihin wannan sunna, kamar shi al-Imamu Ishaqu dan Rawiya. Mun fahimci wannan da kyau ko? To wannan al-Imamu Ishaqu dan Rawiya babban malami ne, bai gaza Imam Malik wajen ilimi ko Imam Ahmad ba. Yadda kake jin mazhabin Imam Malik, su ma duk suna da mazhabobi, amma shahararrun mazhabobi da suka fi yawo a cikin duniyar ilimi to su ne waɗannan. Amma waɗannan manyan malamai labarin mazhabobinsu yana nan shimfiɗe a cikin littattafan ilimi kamar yadda labarin sauran mazhabobi yake, amma waɗannan ne sai suka fi shahara, saboda ita mazhaba abin da yake ainihin shaharata ko babban malami shine almajiran shi su tashi suna yaɗa karatun shi, suna yaɗa aƙidar shi. Yanzu zai ka ji an ji labarin shi inda baka tsammani. Kamar yadda ainihin su ɗaliban suka ce al-imam Laisu ɗan Sa'ad ya fi Maliku ilimi, amma kuma shi ba shi da ɗalibai da suka tashi suka yaɗa labarin shi, suka yaɗa karatun shi a duniya. Dan haka ba a san Laisu ɗan Sa'ad a cikin ilimi ba, amma har ya fi Imam Malik ilimi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Wa mithluhu qawl al-qadi Iyad al-Maliki, irin wannan magana gata maganar da al-Qadi Iyad al-Maliki ya faɗi fi mustahabbati salah, a cikin mustahabban sallah, min kitabihi al-Ilamu, daga cikin littafin shi na fiqh mai suna al-Ilamu. Al-Qadi Iyad al-Maliki mai littafin Ash-Shifa, to babban malami ne na hadisi. Akwai sharhi da yawa Sahih Muslim, akwai.